Kimanin tsawon lokaci kenan tun bayan da dabi ya shiga tsakanin tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna mai ci Abdullahi Umar Ganduje sakamakon saɓani da aka samu na siyasa. Wannan dabi dai ya ɗauki tsawon lokaci ana ta cece kuce tsakanin mabiyan Kwankwaso da na Ganduje. Sai a ranar Talata nan ne gwamna Ganduje ya kai wa tsohon gwamna Kwankwaso ta'aziyya na rasuwar ɗan uwansa da ya yi, har ya ziyarci kabarin mahaifin tsohon gwamnan. Wannan lamari dai ya janyo cece kuce tsakanin al'umma na kila hakan zai zamo sanadiyar shiryawar manyan jigogin 'yan siyasan biyu. Ga kuma abinda wasu al'umma ke cewa dangane da ta'aziyar da Ganduje ya kai wa Kwankwaso.
Amma gaskiyar magana, bana tunanin cewar za su iya haɗuwa a inuwa ɗaya. Sai dai kuma da yake ita siyasa wani abu ne, wani game ne da yake a bai ba kowa ne yake fahimtar shi ba. Yanzu buƙata kawai, kasuwar buƙata za ta iya haɗa sa a inuwa ɗaya, amma bana tunanin wannan gwanin da wancan madugun za su haɗu a wata inuwa in dai ba ta biyan buƙata ba.
Sai riga sun kulla kayan su, mutane ne kansu a haɗe yake. Mu talakawa mu ake rarrabawa kai, amma idan mu masu hankali ne kuma mun lura, to sai mu gyara, sai mu duba a cikin su waye kamata mu zaɓa.
Ya je ne don ya nemi sulhu, ko yana ganin hakan zai ɗan yi mishi tasiri gaba, saboda yana da buƙata a gaba da take tunkaro shi ta zaɓen 2023.
Mun zanta da shugaban ƙaramar hukumar birni wanda yake ɗan jam'iyyar APC, Alhaji Fa'izu Alfindiki, wanda ya ce babu makiyi na dindindin a fannin siyasa.
Kamar yadda mai girma wani ya faɗa, babu wani makiyi na dindindin a siyasa. Duk abin da ke gani magana ce ta biya buƙata, ka zo da buƙata, na zo da buƙatar tawa, a shine ake samu na clash na interest. Amma lokaci yayi, ba za ka taɓa cin alwashi a siyasa ka ce ba zan taɓa shiryawa da wannan ba. Ba a cin alwashi haka a siyasa. In aka yi juyin waina waje na ce ga kun zo kun zauna a waje ɗaya.
A ɓangaren PDP kuwa mun zanta da mai kula da cibiyar labarai na Kwankwasiyya, Sunusi Bature Dawakin Tofa, wanda ya ce ba sa fatan hakan ya zama sila na shirin nasu a fannin siyasa.
Wannan ziyara za mu iya cewa kawai dai ya fita hakkin musulunci domin ya kawo ta, amma abin dubawa shine lokacin da mahaifin mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya rasu, me yasa bai zo masa irin wannan ziyara ba? Yanzu ko da yake ruwa ya ci shi, kinga ya zo domin neman maslaha. To idan haka ne, an ce a sulhu khair, amma dai mu ba ma fatan daidaitawa, musamman akan abin da shafi harkokin siyasa. Amma a matsayin na musulmai, su mu'amala, su ziyarci juna, su duk abin da za su, amma a siyasance dai ba ma fatan ƙara haɗewarsu. Kuma wannan ya nuna cewa kawai yana yin wani abin ne ba dan Allah ba.
Kamar yadda masu fashin baki kan ce, a siyasa babu aboki ko makiyi na dindindin, lokaci ne kaɗai zai tabbatar da haka.